Sauti na ɗaya, tarjama juz'i na 30 game da ta'awizi da yake zo muku daga cibiyarmu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Tarjamar za ta fara ne daga kalmar ta'awizi, auzu billahi minash shaitanir rajim, sannan sai ta gangaro suratul Fatiha. Duk da ita ba a juz'i na 30 take ba, tana a cikin juz'i na 1. Ita ce Fatihatul Kitab, wato mabuɗin littafin Allah. Bayan Fatiha sannan sai mu dawo juz'i na 30. Haka tsarin tarjamar za ta kasance. Tarjama ce domin samari su san ma'anar kalmomin Kur'ani zuwa juz'i na 30, wanda ya fara daga suratun Naba'i, wato Amma ya Tasa'alun, zuwa suratun Nas. Sai dai kuma saboda yara suna farawa ne daga suratun Nas domin koyon Kur'ani sai sama, don haka za mu fara daga ƙasa mai sama. Amma kalma a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu ina neman tsari, shine ta'awizi, wato neman tsari da Larabci. Idan mutum ce a'udhu ina neman tsari, billahi da Ubangiji, wato Allah shine nake sanya tsare ni, shi yasa na ce a'udhu ina neman tsare billahi da Allah, wato ta hanyar Allah a matsayin shi mai kariya. Daga me nake neman tsarin Ubangiji? Ma'ana daga me nake neman Allah ya tsare ni? Min daga. Kalmar min da Larabci tana nufin daga. Ashaitan shaitan, arrajim jefaffe ko abin jefarwa, korarre abin korewa. A ce rajamahu ya jefe shi, rajama bil hijara ya yi jifa da dutse. Kalmar rajim wato wanda yake abin jefewa. Wannan sifa ce ta shaidan. Waye shaidan? Idan mun san ma'anar fassarar wannan ta'awizi, to yana da kyau mu san me shaidan, waye shaidan. Allah ya ba mu labari akwai shaidan wanda aka fi sani da Iblis. Wannan Iblis ya kasance babban aikinsa shine waswasi ga mutane. Wato yana yin busa a cikin ruhin mutane cewa su yi kaza. Shine ake kiran shi wahayin shaidan, zuga shaidan. Sai dai an yi bahasi da yawa wanda yake ba shi da muhimmanci kan shakalin shaidan, tsayinsa, faɗinsa, rayuwarsa da makamancin wannan. Kamar yadda aka yi saɓani kan cewa shin shi mala'ika ne ko aljanni. Wasu mahakikun sun tafi akan cewa shaidan mala'ika ne, jinsi ne na mala'ika ba jinsi ne na aljanu ba. Kuma Kur'ani ya yi takidi kan cewa shine uba na ruhi na aljanu, ko da ko bai zama uba nasu na haihuwa ba, amma shine uba na ruhi. Sai dai aljanu a cikin Kur'ani kalmatul jin ta zo da ma'anar aljanu, ta kuma zo da ma'anar mala'ika. Wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaban, sun sanya alaƙa tsakanin Ubangiji da mala'iku, sai Allah ya kira mala'iku aljanna saboda ba a ganin su. Wasu masu tafsiri sun yi ƙoƙari su fassara kalmar jinna da aljanu sai suka kasa. Sai suka zo da abin da babu shi, cewa aljanu mata ne iyayen mala'iku, mala'iku iyayen Allah. Wannan aƙida ce ta wasu, amma a tarihi ba za ka sami wannan aƙidar ba. A kuskuren fahimta, tunda suka fassara kalmar jinnata a nan da aljanu, dole suka zo da tawilin da babu shi da a cikin tarihin samun ɗan adam. Ba wanda ya da'awar mata ne su aljanu, matan Ubangiji, mala'iku uwayensu. Saboda haka sam ma'ana sun sanya alaƙa tsakanin Ubangiji da mala'iku, ma'ana sun ce mala'iku 'ya'yan Allah ne. Wasu kuma sun rinjayar da cewa ya kasance baban aljanu saboda mai faɗin Allah Abul jin, baban aljanu. Muhimmi shine akwai shaidan, kuma yawancin dalilai suna karkatar da jinsi ne daga jinsin mala'iku, wanda sunan Allah al-Mudil ya hau kansa. Alamul asma na Ubangiji suna hawa kan halittu daban-daban, don haka da kalmar al-Mudil addal ta haushi sai zamanto aikinsa shine halakar da mutane da jirkitar da su daga bin Ubangiji. Wannan shaidan ɗin yana iya zuwa daga mutane, shi yasa shaidan suna ne na jinsi. Idan muna nufin shakhsi shaitan da ake ce Iblis, wannan ya zama abu guda. Amma idan muka ce a shaitan, wannan lamal jins ce da take nufin dukkan wani mai shaidana. To ta shafi dukkan wani halitta wanda yake zuwa da aikin karkatar da mutane da kautar da su daga shari'a ko tafarki madaidaici.
Don haka shaidan yana iya zama mutum. Shi yasa za mu ga cikin suratul Nas, minal jinnati wan nas. Shaidan ɗin yana daga cikin ɓoyayyu ne, shaidan ne na baɗini, yana iya zama ran mutum, yana iya zama shaidan daga cikin shaidanu, yana iya zama aljani daga cikin aljanu. Wan nas yana iya zama daga mutane. Mobile ɗinka yana iya zama shaidan ɗinka in ya hana ka aikin alheri. Dabbobi, mata, 'ya'ya duk suna iya zama shaidan ɗin mutum idan sun hana shi aikin alheri. Dukiyar mutum tana iya zama shaidan ɗinsa in ta hana shi aikin alheri. Don haka shaidan yana da faɗi, kada mu yaudari kanmu da cewa nafs ɗin mutum tana iya zama shaidaninsa. Aboki ko wani mutum yana iya zama shaidan. Inna li shaitanan ya tarini, ina da wani shaidan da yake bujuro min, yana neman ya hana ni aikin alheri, yake kange ni, in ji faɗin halifa na farko. Kuma masu tarihi sun tafi akan mutum ne wannan shaidanin da yake hana shi aikin alheri. Ala ayi halin, shaidan tana iya zama nafs ɗin mutum, sai zamanto daidai lokacin da mutum ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yana neman tsarin Allah daga shaidanar ruhinsa. Wannan shaidan ɗin yana iya zuwa ta dama, yana iya zuwa ta hagu. Idan ya zo ta dama, sai ya saurara mutum ayyukan da yake yi. Misali, sai ya sanya mutum zai aikin alheri, amma dole sai amfanin kansa. Na ji a cikin wani bayani mun yi bayani da misalin mutumin da duk shekara sai ya je umrori daban-daban, ya je wurare daban-daban, amma ba zai iya kashewa addininsa kobo ba, ba zai iya kashewa talaka makocinsa kobo ba, ba zai iya ɗaukar nauyin karatun mutum biyu ba, ba zai iya ɗaukar wato raba abinci ga mutum 100 ba, ba zai iya, ba zai iya ba. Sai zamanto kansa kawai yake kashewa kuɗin, kuma yana saboda yana aikin alheri. Shikenan, to wannan shaɗan ya zo masa ta nama. Amma ta hagu shine sa shi ya kashe su ta hanyar sharri, sai ya je sai ya nemi dukiya ta hanyar sharri, ya kuma kashe ta ta hanyar sharri. A nemi abin da ya shafi sauti babin tattalin arziki, a bayanan tattalin arziki da muke yi, sauti na 1, 2, 3, 4, 5, mun yi magana kan matsalar yadda shaidan yake zuwa mutum ya sa shi neman sharri ta hanyar neman sharri da kashe dukiya ta hanyar sharri da fasadi da makamancin wannan. Don haka talabijin, satellite, aboki duk suna iya zama shaidan, komai yana iya zama shaidan. Musamman ma a wannan zamani mun ga abokai shaidanu sun halakar da samari da yawa, sun sanya su hanyar lalacewa. Uba da uwa suna iya zama shaidanin mutum in suka kange shi ga barin shirya da sanin gaskiya. Sau da haka shaidan yana da faɗi sosai, kuma da yawa sun jahilci hikimar halittar shaidan, cewa shaidan karan farauta ne wanda yake ba shi da ruhi mai kyau, wanda yake ba shi da niyya mai kyau, wanda yake da mugun sharri da mugun ƙuduri da mugun hikidi da mugun hasada da kuma san rai, wannan shaidan yake kama. Amma shaidan bai sai kama waninsa ba. Don haka kada ka zargi shaidan, shi kansa yake cewa kada ku zarge ni a cikin wuta, ku zargi kanku. Ni na kira ku ne sai kuka amsa, don me sa wani da wani ba su amsa masa ba kai ka amsa? So da haka shaidan yana samun rarrauna wanda ke daman ya karkata zuwa ga shaidana, sai ya farauci kayansa kawai. Don haka kada ka zarge shi, ka zargi kanka. Wassalamu alaikum warahmatullahi.